يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Mukhtasar Sahih Bukhari, wato at-tajrid as-sarih li ahadith al-jami' sahih na al-Imam az-Zubaydi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 136, kuma za mu tashi kitabu taqsiri salah, wato babin da ke bayani akan yin ƙasarun sallah. Abin da ake cewa qasru shine takhfifur ruba'iyya ila rak'atayn, wato sallah mai raka'a huɗu sai a mai da ita raka'a biyu, mai raka'a huɗu a mai da ita raka'a biyu, wato kenan banda asuba da magariba, saboda asuba raka'a biyu ne, ita haka zaka batta. Magariba kuma raka'a uku ne, ita ma haka zaka batta. Dukkan malamai sun yi ijima'i cewa sallan magariba da isha ba a mata kasaru, abu afuwan, magariba da asuba ba a mata kasaru. Saboda haka salloli guda uku, a zahar, la'asar, isha, su ne waɗanda wato ainihin ake wa kasaru. Dalilin da yasa ba a yi wa sallan magariba kasaru saboda witirin sallan yini ne. Idan ka yi raka'a biyu bayan asuba, a lokacin asuba alfijir ya fito, sai kai kuma raka'a abun nan huɗu a zahar, sai ka yi huɗu la'asar. Kaga kowace tana da yar uwa. Magariba kuma sai kai uku don ya zama witirin sallan yini. In kai isha kuma sai kai witiri raka'a ɗaya. To a halin tafiya ma magariba da asuba ba a yi musu abin da magariba ba a mata kasaru, za a batta a raka'a ukun ta don ta zama witirin wa'annan salloli da na ambata. Sai asuba ita kuma ba a mata kasaru saboda ana tsawaita qira'a, ana tsawaita qira'anta. Wannan kamar yadda ya tabbata hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisin Bukhari da Muslim. Aisha tace awwalu ma furidati salatu raka'ataini fa qirra salatu safari wa utimma salatu al-hadar. Farkon lokacin da aka farlanta sallah raka'a biyu ake yi, wato lokacin da ake Makka kenan. Sai ita sallan matafi aka batta a raka'a biyu, sallan kuma wanda yake zaman gida aka cika ta zama raka'a huɗu. Wannan kamar yadda ya zo a ta riwayan da manzala sa suma yayi hijira zuwa ga Madina, bayan ya bar Makka ne aka mai da sallan azahar da la'asar da asuba abin nan da isha raka'a hurhudu, amma da duka sallolin ma raka'a biyu ake yi. A riwayan Imam Ahmad, wancan riwayan Bukhari wasu ne ya ce illa al-maghriba li'annaha witrun nahari wa illa subha li'annaha tutawwalu fiha al-qira'a. Yace sai dai magariba saboda ita witri ne na sallan yini, wato ce yasa za ka yi ta raka'a uku kawai. In kai ta biyu to ya zama sallan yini ba ta da witiri, ta zama wato cika kenan ba mara ba ne. Sai kuma sallan asuba saboda ana tsawaita kira'anta, ita ake barin ta a raka'a bibbiyu don ana son a tsawaita qira'a. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Ahmad ya rawaito. Manzon sama ya faɗi dalilin da yasa ba a yi wa magariba da asuba wato kasaru, amma sauran salloli ana yi musu kasaru ijma'an. Duk malamai sun ijma'i a halin tafiya ana yin kasarun azahar, la'asar da isha. Mun faɗi darasin da ya gabata, mun yi bayani akan asalin wato haɗa sallah, shine faɗin Ubangiji ta'ala: wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Da kuma cewa safaru wato tafiya shine dalilin da yasa za a yi kasaru, sawa'un tafiyan akwai wahala ko ba wahala, ko jirgin sama ne, ko tafiyan mota, ko keke, ko babur, ko raƙumi, ko doki, ko jaki, ko tafiyan kafa, duk ana yin kasaru. Ba a duba wahalan, ana duba tafiya ce kawai ko ba tafiya ba. Ita ko wahala zai yi wa ta yi kaɗan, zai yi wa ta yi yawa.
Wahala ba ta da zabi'i, shi yasa ba za ta zama illan kasaru ba, sai dai ta zama hikima na yin sallan kasaru. Saboda wahala za mu iya tafiya da kai daga nan zuwa Gombe da kafa, amma kowa da irin kalan wahalan da ya sha, wani ya fi wani shan wahala. Saboda haka ko ka tafi abun nan da mota ku yi tafiya zuwa Kano, sai kaga wani ya fi wani gajiya, saboda mutum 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 ne gajiya. To tunda ko ita wahalan da gajiyan ba ta da zabidi, ba za a iya auna ta a ce in ka sha wahala gurgudun kaza za ka yi kasaru ba. To kawai sai a ce tafiyar ita ce kawai da zai sa kai kasaru, ko da wahala ko ba wahala za ka yi kasaru. Su dai galibin tafiye-tafiye akwai wahala a cikinsu. So da haka mashakka, wahala ɗin hikima ce da ta sa aka shar'anta kasaru ɗin. Hadisi na farko, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala aqama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam 19 yaqsur. Wani hadisi al-Bukhari ya toshi wani babin da ya ce babu ma jaa fi taqsiri wa kam yuqimu hatta yaqsur, babin da ke bayanin abin da ya zo, abin da ya shafi hadisan da suka zo dangane da kasaru, sannan kuma kwana nawa ne in zaka zauna a gari zaka dinga kasaru. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya yarda da su, qala ya ce aqama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzala sama ya zauna a Makka 19, kwana 19 ya kasuru yana sallah. Aqaman nan bai faɗi a ina ba ne, amma a Makka ne kamar yadda wasu hadisai suka fassara, kuma amal fatahi, shekaran da aka buɗe wato ainihin garin Makka. Sannan 19 bai ce yoman ba, amma yoman ne, saboda ya ce tis'ata bai ce tis'a ba. 19 yauman, to sai ka kaddara, sai ka karisa ko ka ce bilayaliha, kwana wato yini 19 da dirarensu, shi yasa sai ka ce kwana 19 kawai ya zauna a Makka yana yin kasaru. Muka ce kwana 19 a nan, amma zo a riwaya hadisi Imran bin Hussein, a riwayan Abi Dawud, wa a hadisin shi Abdullahi bin Abbas 17, kwana 17, wancan 19, wannan kuma kwana 18, 17. Sannan ya zo a hadisin Imran bin Hussein, shi ma wanda Abu Dawud ya rawaito, ya ce ghazawtu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam amal fatahi 18 layla la yusalli illa rak'atayn. Na yi yaƙi tare da manzala sama a shekaran da aka buɗe garin Makka, kwana 18 baya sallah sai raka'a biyu, wato yana yin ƙasarun azahar da la'asar da isha, kwana 18 a Makka. To wancan hadisi ya ce 19, wannan ya ce 17, wannan ya ce 18, kuma duk abu ɗaya ne, duk amal fatai shekaran da aka buɗe garin Makka ne. To ya za a kai ka haɗa wa'annan hadisan? Malamai suna ƙoƙari in dai hadisai za a yi a haɗa su, to sai a haɗa su, ba za a kore wani ba, saboda aljamu aula min at-tarjih, wato haɗa hadisan ayi aiki da su duka ya fi akan karin jari da ɗaya ka bar ɗaya, ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya. Duk da cewa hadisin 19 kwana 19 a Makka shi ya fi inganci, to amma ba zai sa kuma a watsar da wayancan hadisan a ce su da'ifai ne ko makamancin wannan ba, hadisai ne ingantattu su ma. Amma wanda ya ce kwana 17, suka ce shi bai lissafa da ran da aka shiga Makka da kuma ran da aka fita Makka ba. Da aka shiga a wannan ranar bai ce ɗaya ba, sai da gari ya waye ya ce ɗaya. Da aka zo fita ma bai lissafa da ranar da aka fita ba, kaga ya rage kwana biyu, sai ya zama kwana nawa? 17. Amma mai kwana 19 shi ya lissafa ran da aka shiga da kuma ran da aka fita. To kaga sai ya zama na kwana 19, abin nan 19 kenan. Amma wanda ya ce kwana 18, shi kuma ko dai ya jefar da ran da aka shiga bai lissafa ta ba, kaga ya rage kwanan da aka shiga kenan, ranan da aka shiga sai ya zama 18. Ko kuma ya lissafa ta amma ran da za a bar garin Makka a tafi Madina bai lissafa da wannan ranan ba, sai ya zama shi ma kwana 18 ɗin ne. So manzon sama ya zauna a Makka kwana 19 yana kasaru. To a sai kasaru ba iya kwana 3 ba ne, ko ba iya kwana abin nan kwana 4 ba ne. Amma ga wani hadisin a gaba shi ma An Anas radiyallahu anhu قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة، فكان يصلي ركعتين ركعتين حتى رجعنا إلى المدينة. قلت: أقمتم بمكة شيئا؟ قال: أقمنا بها 10. وانا حديث دقى أنس بن مالك رضي الله عنه، الله يدد شيئتي، خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min almadinati, daga Madina, ila Makka, ta har zuwa garin Makka. Fa kana yusalli raka'ataini raka'ataini, sai manzon sama sai zama yana yin kasaru, yana sallah raka'a bibbiyu bibbiyu, hatta raja'na ila almadina, har muka dawo Madina. Tun fitan mu daga Makka har muka dawo Madina kasaru muke yi, a hanya kasaru, a garin Makka ma kasaru, a dawowa ma kasaru. Qultu, ya ce sai na cewa Anas, aqamtum bi Makkata shay'a, kun zauna da yawa ne a Makka? Kaman ka ce kwana nawa kuka yi a Makka? Qala, sai ce aqamna biha 10, kwana 10 muka yi a Makka. Nan kuma ya ce ashara, bai ce asharatan ma, ma'ana ashara layalin kenan, dirare 10, yana nufin da yinin su shine kwana 10. Kwana 10 muka yi a Makka. To wannan lokacin hajjatul wada ne, na aikin haji ne, ba wancan na buɗe garin Makka da yaƙi ba, wancan kwana 19, wannan kuma na lokacin aikin haji ne, kwana abun nan kwana 10, kwana 10. Da ya ce hatta raja'na ila Madina, wannan yana mai kasaru yana yin kasaru a halin da yake tafiya da kuma in ya je garin da zai je kafin ya dawo zai ci gaba da kasaru. Kaga ya lissafa hadda zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka da kwanakin da yana wato ainihin yana tafiya, da kwanakin da yana tafiya. To a nan da ya ce kwana 10 suka zauna a Makka, kwana 10 suka zauna a Makka, kaga ba a lissafa kwanakin da aka yi ana tafiya zuwa Makka ba, sannan ba a lissafa kwanakin komawa ba. Kila an yi kwana 3 a hanya ko kwana 2, duk ba a sa su ba. Kila a koma ma an yi kwana 2 ko 3 ba a sa su ba. A kwanakin da aka zauna a Makka aka tambayi Anas, kuma ya ce kwana 10 aka zauna a Makka ana kasaru, ana yin kasaru. Abdullahi bin Abbas ya ce manzo sama ya zo hajjatul wada a ranar 4 ga watan Zulhijja, 4 ga wata, ranar 4 ga watan Zulhijja. Sannan kuma tarihi ya tabbatar da cewa ya fita daga garin Makka ya tafi Madina a ranar 14 ga wata. Ya isa 4 ga wata, ya bar Makka 14 ga wata. Kwana nawa yake nan? Kwana 10. 4 ga wata 14, in ka cire 4 ya zama kwana 10 kenan. To kwana 10 yana kasaru a Makka da kuma wuraren da suke kewaye da Makka, Mina, Arfa, Muzdalifa, duk an lissafa a ciki har da wa'annan kwanakin ne. Tunda da ya kwana 4 ai ya fita wa'ancan abun nan din, ya fita Mina, ya kwana 1 a Mina, ya zo ya kwana 1 a Muzdalifa, 2 kenan ko? Sannan ya zo ya sake kwana 3 a Mina, ka kwana 5. In ka haɗa da wancan 4 na farko ya zama 9. Sannan da ya dawo Maka kuma ya kwana 1, kaga kwana 10 kenan. Duka yana kasaru, bai cika wato ainihin sallah ba. Saboda haka hadisin da wancan hadisin da wannan duka suna nuna mana za a iya wuce kwana 3 ko kwana 4 ana kasaru. Domin wanda suka ce iya kwana 3 ne sun kafa dalili da hadisin da yake cewa manzo sama ya je umra ya yi kwana 3, suka ce to iya kwana 3 ne. Wanda suka ce shine mazhaban Malikiya. Wanda suka ce kwana 4 za a yi, ba za a wuce kwana 4 ba kasaru, su ne Shafi'iya da Hambaliya, suka ce manzo sama kwana 4 yayi a Makka yana kasaru. Domin da ya kwana 4 sai ya tafi Mina, suka ce Mina wata tafiyan ce daban, da Muzdalifa da Arfa da aka zauna duka suka ce wannan ba su lissafa, su ba su lissafa shi a zaman Makka ba. Saboda haka suka ce iya kwana 4 ne kawai, kuma da ya je da sai kwana 1. To wannan ba nuna ai duk abin da ya kewaye Makka ita ma Makka ne. Shi yasa da aka tambayi Anas kwana nawa a Makka sai ya ce kwana nawa? 10. Alhalin ya kwana a Muzdalifa kuma ya kwana a Mina, kaga su ma duka Makka ne kenan, duka Makka ne. A sai ana iya wuce kwana 3 a kasaru. Eh, din dai ka je ka wata bukatan ka har sai ka gama. In ka je aikin haji har sai ka gama duk kasaru, in baka samu jam'i ba za ka yi sallah kai kaɗai sai ka yi kasaru, kamar yadda manzo sama har ya je dawo kasaru yake yi. Shikenan shine hujjanka. Don ba a ce inda zai wuce kwana 4 a cikin garin Makka ba zai kasaru ba. Da a ce manzo sama da yi wata tafiya Sai ya ga zai wuce kwana 3 ko kwana 4 ya cika sallah, to da sai a gane a sai in kai iya kwana kaza za ka cika sallah. Amma duk tafiye-tafiyensa har ya je ya dawo kasaru yake yi. Shi yasa hadisi inganta a Sunan Abi Dawud daga Jabir bin Abdullah ya ce aqama bi Tabuka 20 yawman yaqsuru salah. Manzo sama ya zauna a Tabuka kwana 20 yana kasaru. To kaga ya wuce ma 19 kenan. Kwana 20 a Tabuka yana kasaru. To kaga ya wuce kwana 3 na Malikiya, ya wuce kwana 4 na Shafi'iya da Hanbaliya, sannan ya wuce kwana 15 na Hanafiya. Su kuma suka ce kwana 15 ne. Wataƙila wancan riwayan ta Abdullahi bin Abbas da ya ce kwana 15 ya shi kuma kwana 15 a wani hadisi. So ba inda in ka ce kwana 15, to akwai kuma an ce kwana 18, an ce kwana 19, 17, 18, 19, an ruwaito kuma kwana 20 ma a Tabuka. Kaga duk ya wuce nan. So shine zancen da ya fi inganci, kasaru bai da adadin kwanaki, matukan sunanka matafiyi, matukan ka zo garin kai wata bukatan ka ne ka kuma ba ka zo zaman garin ba ne. In ka zo zaman garin kuma, to wannan kan zai zama na zaka cika sallah. Kamar a ce ka zo ne cirani, za ka nemi kuɗi zuwa wata kaza ko abin nan, in garin yayi kyau shikenan ka zauna, in bai yi ba za ka koma garinku, za ka cika sallah. Ko ka zo ka yi karatu shekara 2 ko shekara 4, sunanka mazaunin wannan garin. Duk da cewa akwai masu fahimtar cewa za ka iya kasaru ma a zamanka da kake na makaranta na jami'a har ka gama, ko idan ka je cirani ko wani abu, to amma dai zancen da ya fi inganci, in dai har ka zo zaman garin ne ba za ka yi kasaru ba, domin sunanka ba za a ce matafi ba. Ina za a tambaya ina wani yake, za a ce yana gari kaza, ba za a ce ya yi tafiya ba. Amma wanda zai je dawo lokaci wani lokaci za a ce wani ya yi tafiya. To kaga shine matafiyi kenan. Hadisi na gaba, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين وأبي بكر وعمر ومع عثمان صدرا من إمارته ثم أتمها. وانا حديث البخاري توشي أو باب باب الصلاة بمنى، babin da ke bayanin yadda ake sallah a Mina in an je aikin haji. To da kun san Mina tana zama gari, ana kwana ɗaya kan a wuce Arfa, da kuma kwana 2 ko 3 bayan an dawo daga Arfa. Yace an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar Allah yarda da su da shi da babansa. Qala ya ce sallaitu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam bi Mina raka'ataini. Nayi sallah raka'a biyu tare da manzala sa sama a Mina. Wato da aka zo a zahar raka'a biyu, da asar raka'a biyu, isha, a lokacin da muka yi aikin haji tare da manzala sa sama, inji Abdullahi bin Umar. Wa Abi Bakrin, haka lokacin da muka yi aikin haji tare da Abubakar, raka'a bibbiyu muka dinga yi a Mina, bibbiyu. Wa Umar, da lokacin sai na Umar, nan ma raka'a bibbiyu muka yi a Mina. Kaga kenan sunna shine ayi me? Ayi ƙasar raka'a bibbiyu. Ina tina lokacin da muka yi aikin haji na farko, da muka je Mina sai muka rasa kasaru za a yi ko cika sallah za a yi. Za a yi kasaru ne ko cika sallah. Aka zo aka tambaye, na ce kai, baran iya tina wannan karatun ba. Aka ce to akwai wani malami a wata hema an je na wa'azi, shine muka je muka tambaye shi. Shike ne ce kasaru za a yi. Na ce to jama'a, kasaru za a yi. Ba mu riƙe karatun ba. Yau da gobe shi zai saka, ba wai ban karanta ba. Amma kawai da na je aikin haji sai na kasa tina ma wanne za a yi. Kasaru za a yi ko cika sallah za a yi. Na ce wallahi ban sani ba. Sai muka je muka samu wani malami cikin Ahlus sunna masu wa'azi, sai ya ce kasaru ne ai, manzo sa ba kasaru ya yi, ai akwai shamuwa da Malik ma. Na ce to shikenan. Sai muka kama kasaru. Kamar yadda da muka je dawafi muka ga ana taɓa rigan Ka'aba, ana shiga Hijir Ismail, ana sallah, nan ma muka rasa ya zamu yi. To shin sunna ne taɓa rigan Ka'aba da sallah a Hijir Ismail ko kuma bidi'a ne? Mu wallahi ba mu sani ba, muka rasa yadda zamu yi, kuma ba wanda zamu tambaya wurin ana dawafi. Ina ji na taɓa ba ku wannan kisa da ni da su malam Shayau. Da muka zo kawai a ƙarshe dai kawai ni sai na je na taɓa rigan Ka'aba kawai. Na je ne na fila na raka'a biyu a cikin Hijir Ismail. Amma ina da wani tawili a zuciya na, ba ni da hujja. To muna gamawa sai shi abokin na sai tare ni yace zo zo, ya ja riga na, ka ka min hujjan da ya sa kai wa'annan abubuwan. Na ce masa eh, na taɓa rigan Ka'aba don in ji laushinta ne kawai. Ni ba na yi ne don lada ba, don neman lada ba. Don na ji laushinta kawai. Eh, shekara 16 da wannan abu.
Lokacin 2005. Na ce don na ji haka ne shekara 16 ko? Don na ji laushin ta kawai ya ce to ka fita. Ko 20 ne? A'a, 16 dai. 2000, 2000 nake son in ce 2000. Shekara 21 maganar da muke. Shekara 21 zuwan mu Saudiya. 2000, 2001 afwan. 2001, shekara 20 daidai kenan. Dawowar mu ne 2005. Shekara 20 maganar da nake yi. Sai ya ce to me yasa kai sallah a Hijir kuma? Na ce eh to abin da yasa ne sallah a Hijir saboda na karanta a littattafin Malikiya cewa ya halatta a yi sallan nafila a cikin ɗakin Ka'aba. Kuma Hijir ɗin nan an ce shi ma cikin ɗakin Ka'aba ne, kawai ba a gine shi ba ne, shi yasa kawai ne yi sallah. Shi ke ne ya ce to ka fita. Yawa, na farko akwai ɗan ilimi a ciki, na biyu kuma wayo ne kawai na yi. Eh. So kaga in ka je wani lokacin, shi yasa idan mutum ba yana zuwa aikin haji ba, da ya je sai abubuwa sai su rikice masa kawai. Gashi kana ganin mutum ya yi karatu, ya karatu, in dai bai taɓa zuwa ba, to in ya je bai zai iya wayarwa da wasu kai ba. Da ya je sai abun ya ruɗe shi kawai, ya kasa tina karatuttukan sa ma kawai. Ya kasa tina. Saboda haka, Mina raka'a bibbiyu ake, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ya ce wa ma Uthman sadra min imarati, haka nan mun yi raka'a bibbiyu tare da Sayyidina Uthman a farko farkon shugabancinsa, shine ma'anar sadaran. In an ce sadru shay'i awwalu kenan ko, shi yasa ake cewa sadrul Islami, farkon farkon musulunci. Wa rubba ta'ti abadan musaddara wala liha lismu illa nakira. Musaddara ai awwala, tana zuwa a farko. To sai na Usman shi ma farko farkon khalifancinsa duk dai raka'a biyu muna bin wannan sunnan. Yace thumma atammaha, sannan sai wata ran kawai sai ya cika sallah. Amina fa sai raka'a nawa? Ya raka'a huɗu. Me yasa sai na Usman ya raka'a huɗu? Yayi haka ne domin me? Domin ya nuna cewa ba wajibi ba ne yin kasaru. Ba wajibi ba ne yin kasaru. Ai sabai ba wanda ya fi su koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda sai na Umar da ya karanta wan najm idza hawa akan mimbari yayi sujjada, da aka zo wurin sujjada. Wata juma'a da ya karanta sai bai sujjadan ba akan mimbari. Saboda haka ya ce don ku sani cewa sunna ce ba wajiba bace. Saboda haka sai na Uthman da ya tashi sai ya me? Sai ya cika sallan kawai. A sai ya halatta kenan a cika sallah a Mina. Amma kuma yin kasaru shine yafi. Yin kasaru shine yafi. Kenan ma duk inda za a yi kasaru ana iya cika sallah. Yin kasaru ba wajibi ba ne. Wannan shine abin da hadisi yake koyarwa. Shi yasa Abdullahi bin Umar in yayi tafiya, in ya samu jam'i sai ya cika sallah. In shi kaɗai ne kuma sai kasaru. A sai ba dole ne in ka je tafiya sai ka dinga sallan ka kai kaɗai kana kasaru ko da matafiya ba. A za ka iya shiga jam'i ka cika sallah. Hakan ma shi zai fi ka samu falalan jam'i. Maimakon ana ta tafiya masallaci ka ce a ni kasaru nake zan yi sallah ta a gida. A'a, ka je ka shiga jam'i ka yi sallah. In za ka yi kai kaɗai ne jam'i ya kubuce maka, ko kuma za ka yi kai da wasu ‘yan uwanka masu yin kasaru sai ku yi kasarun ku. Amma dai a je a yi masallaci tare da jama'a, shi ne ya fi. So sannan wannan hadisin yana nuna mana za ka iya canja niyya a sallah. Domin su sahabbai sun ɗauka kasarun za a yi yadda ake a zamanin manzo sama da Abubakar da Umar, da kuma farkon yadda Usmanu ya saba musu. Za ka ta da sallah kowa ya shiga da niyan zai raka'a biyu ne ko? Kawai sai na Usman sai tashi. Da ya tashi kawai shikenan sai suka bi shi, kuma suka cika ta sallan ta zama raka'a nawa? Raka'a hurhudu. A sai a cikin sallah zaka iya canja niyya. Menene niyan? Kana cikin yin kasaru sai ka canja kamar da ita cikawa sai ka cika sallah. Kana cikin yin cikawa, kai niyan cikawa sai ka canja niyya ka da ita kasaru. Ta ya haka zai faru? Kamar yanzu kai kana matafi sai ka bi wasu sallah, kai a zaton ka mazauna gida ne za su yi raka'a huɗu ne. Kaga ai dama in zaka bi mai zaman gida dole ka cika sallah. Sai ka shiga da niyan cikawa, kawai shikenan sai matafiya ne baka sani ba, limamin matafi ne sai sallame, kawai sai ka canja niyya a lokacin sai ka sallame, shikenan ka mai da ita me kasaru. Ko kuma ka shiga da niyan kasaru, ka ɗauka cewa limamin nan kasaru yake yi, kawai sai ka ga ya miƙe, a sai mai cika sallah ne, sai ka canja niyan sai ka mai da ita cika sallah sai ku cika, kamar yadda sai na Usman yayi, abin da kamar yadda sahabbai suka yi tare da Sayyidina Usman. Kaga kenan ana iya canja niyya. Wannan kamar ma sallan juma'a ko?
Kai da ka zo ana raka'an ƙarshe, an ɗago ruku, an tafi sujjada, ka ɗauka juma'a ne, sai kai kabbara da niyan bin juma'a. Ka ɗauka raka'a ta farko ne, zaka samu raka'a ɗaya. Da liman kawai ya gama sujjada biyu sai ya zauna. Kaga kenan daga nan ka tabbatar baka samu sallan juma'a ba. Yanzu idan liman ya sallame, zaka tashi kai azahar ne. A sai zaka canja niyan ne a zuciyanka daga juma'a, yanzu sai ta koma niyan azahar, sai kai raka'a huɗu. Biyu masu fatiha da sura a sirrance, biyu kuma masu fatiha kawai. Kaga ka canja niyya kenan. Wannan dalili ne mai ƙarfi ko? To amma akwai wasu da suke fahimta, da ku karanta cikin littattafan Malikiya, cewa in ka shiga da niyan kasaru, alhalin mai sallan zaman gida ne, sai ya bayyana zaman gida ne, to sai ka sake. Kun shiga da ka shiga da niyan cika sai ya zama kasaru ne, to za ka sake sallah ne. Sai dai ka shiga da niyan kowanne ne ma. Wato ka shiga da niyya a zuciyanka, limamin nan in kasaru yake zan yi kasaru, in cika yake zan cika, wannan kan to ya inganta. To wannan abu ya daɗe na yawo a ƙwaƙwalwa na, ta ya zai zama wancan bai zai yi ba, wannan kuma zai yi, ga na juma'a ana canja da sauransu. To har muka karanta wannan hadisin a wajen wani malamin mu a Jordan, ana cewa Sheikh Mashahur Ali Salman. Ina karantar da mu abun nan Sahih Muslim, sharhin Tirmidhi al-Minhaj, a sharhin abun nan Imam Nawawi al-Minhaj. Shikenan da aka zo kan wannan matsalan aka yi wannan bayani, sai ga hujja ma akwai hujja. So da haka zaka iya canja niyya. Ina fata mun fahimta. Hadisi na gaba, an Harisa ko bin Wahab radiyallahu anhu qala salla bina an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam amana ma kana bi min raka'atayn. Yace abin nan daga Harith bin Wahab, Haritha bin Wahab radiyallahu anhu, sahabi ne, Allah ya daɗe shi. Qala, ya ce salla bina an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mana limanci, ya mana sallah, ya mana limanci, amana ma kana, lokacin da yafi koyaushe shiga cikin aminci, wato zaman lafiya kenan, babu tsoro na abokanin gaba ko wani abu, amma yayi mana sallah bi minan amina raka'a ta ne, raka'a biyu, raka'a biyu. Wannan hadisi akwai fa'idoji guda biyu ko. Fa'ida ta farko, amina raka'a biyu ake yi, wannan mun riga mun wuce ta. Fa'ida na biyu, a sai ba sai kana halin tsoro za ka yi kasaru ba, ba sai kana cikin halin tsoro ba. Wancan darasin da ya gabata mun yi bayanin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai Ubangiji ta la cewa wa iza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Ba laifi ku yi ƙasar in ku yi tafiya in kun ji tsoron kafirai za su fitine ku. To ba ku ji tsoro ba fa. Idan tafiyan ta kasuwanci ne fa, ba ta yaki ba. Idan tafiyan ta zumunci ne fa, ko ta yawon shaƙatawa, ba za a yi kasaru ba? Za a yi. Saboda gashi a nan Harisa bin Wa ya ce manzala lokacin da ya yi kasaru Amina yana nan ana cikin zaman lafiya ne. A lokacin sahabbai ma sun yawa, kamar yadda ya zo a riwayar Muslim. Aksara ma kana nas. Ma sahabbai sun yawa tunda da mutum 120,000 yayi abun nan, yayi kasaru, abun nan yayi aikin haji, kuma yayi kasaru a ciki. Wannan shi yake nuna mana ko baka cikin halin tsoro za ka yi. Kuma ai sai na Umar ya tambayi manzala sallallahu alaihi, ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce in kun ji tsoron kafirai ku yi kasaru, kuma faqad aminan nas, mutane sun shiga cikin aminci. Manzo sama me ya ce masa? Yace sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaikum faqabalu sadaqatahu. Sadaka ne wanda Allah ta'ala ya muku, ku karɓi sadakansa, ku karɓa, Allah ya muku sadaka, ku karɓa. To kaga a sai wancan mafhumin waccar ayan la mafhuma laha ne, ba ta da mafhumul mukhalafa. In kun ji tsoron kafirai zai fine ku, a'a, bara ka ce to in ba ku ji tsoro ba za ku yi ba. Me yasa ba ta da mafhumul mukhalafa? Saboda wannan bayanin kharaja makharajal ghalib, ya fita mafitan galibi, don a lokacin galibin tafiye-tafiyen sahabbai na yaƙi ne, shi yasa aka faɗi haka. Kaman wa raba'ibukum allati fi hujurikum ne, halamun ne ka auri yar matarka wanda take gidanka, yar matanka da take agolanka. To in ba agolanka ba ce fa, tana wani gidan da ma ya halatta ka aure ta? Bai halatta ba. So da galibi mutum ya auri mace da ya karama yana tafowa da ita gidansa ne a zamanin da da ake iya riƙe ƴaƴan wasu. Amma galibi yanzu sai an kafa musu sharaɗi ba su zo da ƴaƴan ba fa. Galibi yanzu kan in mai ƴaƴan ne ma ga gudun ta ake yi. To saboda haka kenan wannan an faɗe shi ne saboda shine galibi. Kaman a ce man tatahhara fi baitihi thumma ata masjid Quba wa salla fihi raka'atayn kana lahu ka ajri umra. Wanda ya alwala a gidansa ya zo masallacin Quba ya raka'a biyu, za a bashi lada kamar yayi umra. To wanda ya alwala a masallacin Quban fa, shi bai da ladan umra? Yana da shi.
Saboda galibi daga gida ake alwala da ina za ka samu ruwan alwala a masallacin Quba da? A gida ake alwala sai a taho, shine galibi. Amma yanzu kuma ga ban ɗaki, ga wuraren alwala gaba ɗaya, za ka samu wannan falan. Saboda wancan kharaja makharajal ghalib, ya fita a matsayin galibi ne, a matsayin galibi. So wannan shine a nan ake ce mana manzo Allah yana cikin aminci, amma kuma yayi wato ainihin yayi kasaru. Saboda haka ya halatta ayi kasaru mutlaqan, saki babu qaidi, ko da tsoro ko babu tsoro. Shi yasa ya zo hadisi Abdullah bin Abbas a wajen Tirmizi, ya ce kharaja min al-madinati ila Makkah la yakhafu illa Allah fa salla rak'atayn. Ya fita daga Makka ma har Madina, ai daga Madina har Makka ba tsoron kowa sai Allah. Saboda haka yi sallah kuma raka'a biyu, yusalli raka'atayn, yana raka'a biyu biyu a hanya har aka je Makka, har aka zauna a Makka. Makkan da da shiganta tashin hankali ne, ta riga ta zama garin musulmi, an buɗe ta tun a shekara ta 8. To kaga a sai ba sai da tsoro za a yi abin nan, za a yi kasaru ba. Hadisi na gaba, an ibn Mas'ud radiyallahu anhu lamma qila lahu صلى بنا عثمان بن عفان رضي الله عنه بمنى 4 ركعات استرجع ثم قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى ركعتين، وصليت مع أبي بكر رضي الله عنه بمنى ركعتين، وصليت مع أبي بكر رضي الله عنه بمنى ركعتين، وصليت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه بمنى ركعتين، فليت حظي من 4 ركعات ركعتان متقبلتان. Wannan hadisin kuma daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, lamma qila lahu, yayin da aka ce masa salla bina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu bi minan arba'a raka'atin. Usman bin Affan ya mana raka'a huɗu a Mina, ya mana raka'a huɗu a Mina. Da aka gaya masa istarja'a, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine ma'anar istarja'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya bar sunna ko? Ya bar sunna. Saboda haka sai istirja'i. Thumma qala, sannan sai ce sallaitu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mina rak'atayn, ni kan raka'a bibbiyu ne tare da manzon sallallahu alaihi a Mina. Wa sallaitu ma'a Abi Bakr radiyallahu anhu bi mina rak'atayn, na yi sallah raka'a bibbiyu ne da Abubakar a zamanin khalifancin sa, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a bibbiyu. Kaga kenan ba a shafe wannan sunnan ba. Wa sallaitu ma'a Abi Bakr bi mina radiyallahu anhu bi mina rak'atayn, ni ya maimaita min Abubakar din ku sau ɗaya ne ko? Ina ganin daga wurin bugu ne. Wa sallaitu ma Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu bi mina rak'atayn, na yi sallah raka'a biyu tare da wato ainihin Umar radiyallahu anhu a mina raka'a biyu shi ma. Abubakar raka'a biyu, Umar raka'a biyu, duk ƙasar suke yi. Amma Uthman ya raka'a huɗu, ya ce falaita hazzi min arba'i raka'ati raka'atani, ina ma rebona daga raka'a hudun na ɗauki raka'a biyu kai mutaqabbalatani, waɗanda aka karɓe su. A sai kenan tare da shi aka yi sallah, tare da shi aka yi sallah, ya bi sallah aka yi raka'a huɗu da shi, ya ce ina ma da raka'a biyun kawai za a ɗauka a bani ladan su don su dace da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maimakon raka'a huɗu. Kenan raka'a biyun yafi raka'a huɗu. To idan tare da shi aka yi sallah, ya aka zo kuma ana gaya masa, aka ce an bashi labari, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi. A labarin da aka bashi ai kamar na tambaya ne, kamar na mamaki ne, kamar ka ce ah, sai na Usman ya mana raka'a huɗu, sai na Usman ya cika mana sallah, ya mana raka'a huɗu. Kaga sai abun ya zama sabo a wurinsa, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna, manzo Allah raka'a biyu, Abubakar biyu, Umar biyu, ina ma ni da biyun za a ɗauka a bani ladan su a bar biyun, saboda su ne suka fi kusa da sunna, kusa da sunna. Amma kamar yadda muka faɗa, sai na Usman ba yayi haka ne da mummunan manufa ba, ko don ya saba wa sunna ba, don ya karantar da mutane, ya nuna musu cewa cikawan ba wajibi ba ne, abin nan kasarun ba wajibi ba ne, cikawan shine me, shine ya zama abin nan cikawan su abin nan ja'izi ne, ya halatta. Kuma inda a ce cikawan wato yin kasarun wajibi ne, cika bai halatta ba, ai sai na Usman bai zai ce ina ma a ɗauki raka'a biyu a bar biyun ba, da zai zama duk raka'a hudun ma gaba ɗayan su ɓatattu ne, lalatattu ne. Amma tun da ya ce ina ma rebona raka'a biyu ne daga wa'annan raka'a guda hudun karɓaɓɓu, wannan nuna kenan sai an karɓi raka'a hudun. In ba haka ba da sai dai tashi ya sake sallah, in dai yana ganin cewa Bai halatta a yi a cika sallah ba. A sai a fahimtansa shi din ma ya halatta a cika sallah. Amma me yasa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una? Saboda an saba wa abun da yafi. Abun da yafi shine ayi kasarun, sai aka bar abun da yafi, shi yasa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don Allah ka duba wannan malam, mustahabbi aka bari, amma yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina masu barin wajibi, ina masu canja sunnan da bid'a, su aje sunnan ma a gefe su kawo wata bid'a abun a maimakon ta. A zo a tsora ka akan wasu bidiyoyi, shikenan ka tafi a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani zai shiga masallaci, na manta wani gari ne kwanan nan, sai na ji ya ce bismillahi wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ya ada, sai ya shiga. Kaga wannan shine canja sunna da wani abu wanda kawai mutum ya gani. Ka san wannan daɗe ana yin sa. Maimakon bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah, allahumma ftah li abwaab rahmatik, shine manzo Allah ya kore yayi. Amma ga bismillah inna wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allah ya ada, shikenan ya canja kawai da wani abu wanda shi ya ji ana yi kawai ko kuma shi ya kirkiro. Ka karanta salatin manzala sallallahu alaihi, in abin nan sallan gawa, bayan raka'an farko ka karanta Fatiha, a bayan kabbaran farko Fatiha, bayan kabbara ta biyu salatin annabi, sai a ce maka bayan kabbara ta biyu salatul fati. Babu shi a littattafai. Salati Ibrahimi ake nufi. A ƙarshen ta ka karanta salatin da manzala ya koya wa sahabbansa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka, zuwa ƙarshe sai a ce ka karanta salatul fati. Duk komai na sunna ya zo a sa maka wani abu daban kuma a ce shi zaka abun nan shi zaka karanta, shi zaka karanta. Idan za a aje mamaci a kabarinsa sai a ce bismillahi wa ala sunnati rasulillah, bismillahi wa ala millati rasulillah. Ana shi ne inganta. Ya ce ka karanta minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai aka ce in ka maga ah ba ayin qur'ani ba ne, ai ayin qur'ani ne. To manzo Allah sama bai san ayin qur'ani ba ne ya karantar da wancan. To kaga canja sunna da bid'a. To wannan ma ba bid'an yayi ba, aka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda ya bar abun da yafi, yayi tarkul aula, yayi tarkul aula. To sai aka ce abun nan, aka ce wa Uthman da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai aka ce ka manta ne kan ka bi shi raka'a hudun a nasita? Sai ya ce a la, lakin al khilafa sharrun. Yace ban manta ba wallahi, saɓani sharri ne. Idan na aure nace ni ba zan yi ba, ko nace raka'a biyu za a yi na tada tawaye, ai ya zama sharri dan kawo saɓani a cikin al'umma. Wani ya ce masa ibta Uthmana, ka aibanta sayyidina Uthman, thumma sallaita arba'an ma'ahu, sannan sai ka sallaci raka'a huɗu tare da shi, ya haka? Sai ya ce wal khilafu sharrun. Yace ai saɓani sharri ne, idan ban yin ba ai na zama dan tawaye kenan, na zama dan tawaye. So da haka za ta da wata balbala a wurin. Da a ce a lokacin Uthman abin nan, shi Abdullahi bin Mas'ud da sai na Uthman yayi raka'a huɗu sai ya kiye bi shi ya ware gefe, ce wallahi wallahi ni irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan yi. Ya koma gefe ya tada sallarsa daban, sai ya samu wasu ma sai su bi shi. Daga nan sai a samu me? Sai a samu saɓani da jayayya, sai a samu yan tawaye. Sai ce al-khilafu sharrun, saɓani sharri ne. Sai ya bi shi a hakan din, tunda ya halatta, duk da ba shi yafi ba, amma sai ya bi shi raka'a nawa tare da shi? Raka'a hudun tare da shi. Wannan shine zai nuna mana mahimmancin haɗin kai, mahimmancin haɗin kai. Abinda bai kai ya kawo ba, to kar ka zo kuma ka tada balbala a masallacinka. Kar ka zo akan alqanut ka tada balbala a masallaci, ko akan jalsatul istiraha, ko akan kama ƙirji, ko wani abu na sunna don ba a yi ka tada rikici a masallaci. A'a, alkhilafu sharr, ai saɓani sharri ne. Abin da ake buƙata shine haɗin kan al'umma. Yanda za ka haɗa kan al'umma, ka karantar da su, a hankalin suka gane sai ka ga suna yi, a hankalin suka gane sai ka ga sai ya kuna yi. In ka san za ka koyar da wani abu na mustahabi a tada masifa da sauransu, sai ka ɗan tsaya ka bi su a hankali, ka koya musu abun da su za su yadda da shi ɗin. In suka yarda da kai, suka gamsu da karantarwanka, a hankali sauran ma ka canja musu shi. Amma kar ka kawo jayayya da saɓani akan riƙe sanda.
Riƙe sanda a huɗuba, wasu suka ce bidiya ne, suka dinga ƙwace sandunan limamai ana huɗuba, zare sandan kawai a je a sace ta a ɓoye ta. Alhalin matsala ne da aka yi saɓani. Ila zance mafi inganci ma sunna ne riƙe sandan. Fahimta ne na wani ya ce ba sunna ba ne, ko kuma wani ya ce sunna. To irin wayannan abubuwan dukansu sai ka ce alkhilafu sharrun, saɓani sharri ne, gara dai a haɗa kan. To amma idan abu ya zamana na wajibi ne fa, to ba maganan kuma a haɗa kai akan aikata haramun ko akan barin wajibi. Wannan shine abin da wasu har yanzu ba su gane ba. Wai abin da suke buƙata mu Ahlus sunna, mu bar yan bidiya su yi ta bidiyoyin su ko mu goyi bayan su akan bidiyoyin. Ta mun bata kenan, mun zo batattu kenan. Domin as-sakitu anil batil kal amiri bil batil, as-sakitu anil haqqi kal amiri bil batil, kai shiru kaman kai da'ai ne. Mutum ne yana bidiya, bidiyan nan ka sani haramun ko yana shirka, amma wai ba za ka yi magana akai ba, ka bi shi haka kawai ka yadda cewa abin da yake yin ba matsala ba ne. Shikenan kai ma ka zama dan bidiyan kenan, ko mai yin shirkan, tunda ka yadda da shirka. To idan da za ka zo ka yi magana akai wani, wai kar ka taɓo duk inda aka yi saɓani, to kar ka taɓo. Kawai kar ka ce mutane suna kan abu, kar ka zo ka ce wannan abu ba daidai ba, kuma alhalin Allah da manzonsa sun haramta abun, sai a ce kai kana wa'azin ka yana kawo rarraban kai. To inda haka ne manzala sa sama da bai yi da'awan ba ma, domin ya samu mutanen Makka suna bautan gumaka ne, sai ya zo ya ce a zo a yi tauhidi. Da aka yi tauhidin sai ya riba kansu, da ya riban kaga masu son gaskiya sai suka dawo ɓangaren sa, wanda ba son gaskiya kuma yana can ɓangaren. To wannan rabuwan kan yana da muhimmanci. In dai mutane kansu akan barna ne suka hada, sun haɗa kansu akan shirka ko bidiyoyi, to ka zo ka riba kansu ka tarwatsa su, wallahi yana da muhimmanci, don dole wasu za su dawo wurinka su bi sunna. Saboda haka haɗa kai akan barna wannan ba haɗin kai ba ne, shirme ne. Amma in mutane suna kan Alƙur'ani da sunna sun haɗa kansu, to ka zo ka riba kansu don wani abu daban, wannan ba a yadda ba. Ka bar mutane akan haɗin kansu. To yanzu idan ka ce za ka haɗa kai da 'yan bidiya, ga wanda suke na shirka suna mai da wasu ma Allah, sai ka zo ka haɗa kai da su, ka yadda fa da abin da suke kenan, kuma kai ma za ka yi nan gaba, don ka kare na son suna takalmi zai ɗauka ne. Saboda haka kaga abin da za ka yi shine ka bayyana musu gaskiya cewa abin da suke nan ba daidai ba ne, kuma wajibinka ne wannan. Ko da za ka raba kansu, don in raba kansu alheri ne, sai ka raba uba da ɗansa, ɗan sai zo ya bi sunna, uban yana nan akan bidiyansa. Kowa da ƙani ko miji da mata, duk ka rarraba su, in dai za su dawo su bi sunna, to gara su raba ɗin kawai. Ai kafirin Makka ma haka suka ce, wai manzo Allah ya zo yana raba uba da ɗa, yana raba mata da miji, ya zo ya kawo mana fitina waye waye. Fitina ne ko alkhairi ya kawo? Inda bai raba kansu ba da za a ci nasara ne, musuluncin da zai karbu ne? Ko an ce a ka je ka bi babanka, sai in babanka ya baka izini zaka musulunta, dole zai musulunta? To a ce sunna sai babanka ya baka izini ko malaminka zaka karɓi sunna, to shi sunna za ta ci gaba? Sai an raba shi da malaminsa, sai an raba shi da babansa, sai an raba shi da matarsa, ko an raba ta da mijinta, a fahimta sai su dawo kan sunna. Amma idan duk suna nan a haɗe, kai ma ka yadda wannan duk aje ai ta duka ai musulmi ne ko wane ne, ha to yaushe za a gyara? Kuma idan hakan ne, me yasa Ubangiji ta'ala yake wa Yahudawa raddi, yake wa Nasara raddi, yake wa mushrikai raddi, yake wanda suke saba manzo Allah sama raddi, har yake cewa za su shiga wuta? A sai raddi dole ne a yi shi. Ya sabai suka yi wa khawarin raddi da Shi'a, ya magabata suka yi taiwa yan bidi'a raddi, duk ba don haka ba yanzu da gaba ɗin muna cikin bidi'a. Ba don magabata sun yi aiki sun yi wa yan bidi'a nan raddi ba, sun bambance mana sunna da bidi'a ba, da haka aka bari ana tafiya, mu ma yanzu da tsuluk muna cikin bidi'a ne. Galibin yan bidi'an ba rashin wa'azi ne ya jefa su a ciki ba, ba a karantarwa. Da sai dai ka je gaban malam din a fassara maka, ja baki a fassara maka, fassara za ka riƙe ko ganewa baki da baraka ganewa, kaɗan ne masu ganewan. To yaushe za a koya maka tauhidi ko kuma ka yaƙi? In bidiya ta zo sai ka rungume ta kawai. Amma daga baya da aka samu ana wa'azi a masallatai, ba sai ka je kana jan baki ana fasa, ka riƙe ma'anar kawai. Su Shek Abubakar Mahmud Gumi suka fara wannan wa'azi na sunnan, ka riƙe ma'anan kawai, a karantar da kai, a sa a rediyo da talabijin, kawai mutane suka fara fahimtar sunna, sai sunnan ma ita ce addini. Ga dalilai nan, ga inda dalili yake. Saboda kana da wayewa ko baka da ilimi zaka gane ta inda gaskiyan take. Wani duk abin da zai faɗa da dalili ne, wayannan da dalilai da hujjoji suke karantar da jama'a. Wannan kuma suna faɗan son zuciyarsu ne, tarihi, labari kawai suke bayarwa, labari. So haɗin kai akan Alƙur'ani da sunna Shine haɗin kai. Shi yasa Allah ta ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sai kun riko da igiyan Allah gaba ɗaya kan tauhidi, kada ku rarraba. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam: la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa laylatin laysa ma'aha hurma. Wannan hadisin Imam Bukhari ya toshe wani babu da ya ce babun fi kam yaqsuru salah. A raka'a nawa, kwana nawa ake yin kasaru. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi, kale ya ce qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzala sa sama ya ce la yahillu limra'atin, baya halatta ga wata mata, tu'minu billahi wal yawmil akhir, da za ta yi imani, da kake imani da Allah da ranar lahira, an tusafira masirata yawmin wa laila, ta yi tafiyan da ya kai yini da dare, laysa ma'aha hurma, ba ta da wani muharraminta tare da ita, ko babanta ko kaninta ko wanta, ko kuma babu mijinta a tare da ita, baya halatta. Duk inda ka ji an ce la yahillu lirajulin, ko kuma la abun la yahillu lirajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir, ko limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, wannan duk ana tina maka cewa imaninka ya kai ya hana ka yin abun da ba haramun ba, ba halal ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, man kana yu'minu billahi, la yahillu lirajulin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yuhajira akahu fawqa thalath. Sai an haɗa ka da Allah, an ce in dai ka yi imani da Allah da ranar lahira kai kaza. In ka yi imani da ranar lahira bai kamata kai kaza ba. Imani da Allah da ranar lahira bai kamata kai kaza ba. A sai aikata abubuwa na alkhairi, imani da Allah da ranar lahira ne yake sa a yi su. In baka imani da Allah ba za ka iya ba. In baka tina lahiranka ba za ka iya ba. Barin abubuwa na sabon Allah, imani da Allah da ranar lahira ne yake sa a bari. Domin baka imani da Allah ba za ka yadda da cewa haramun din ba ne. In baka tina lahira za a tashe ka a lahira a tambaye ka, ba za ka bar sabon Allah ba. To shi yasa ake tina wa musulmi, in dai ka yi imani da Allah da ranar lahira to kai kaza, ko in ka yi imani da Allah da ranar lahira ka bar kaza. Haka nan mata, in kin yi imani da Allah da ranar lahira kar ki yi kaza ko kuma ki yi kaza. A nan manzo sun ana cewa duk matan da ta yi imani da Allah da ranar lahira to kar ta kuskura ta yi tafiyan da ya kai yini da dare, ta kama hanya garin da za ta je sai an yi 24 hours kan a isa. In dai ta yi imani da Allah da ranar lahira kar ta yi wannan, sai dai idan akwai wani ɗan uwanta na jini muharraminta ko kuma akwai mijinta a tare da ita, sannan ne za ta yi wannan tafiya din. Saboda me? Saboda haɗarin hanya, komai zai iya faruwa, ko ‘yan ta'adda, ko ‘yan ɗaukan amarya, ko barayi, ga sunan dai ba abin da babu a hanya. Mace ba ta da ƙarfin da za ta iya kare kanta. Saboda haka za a iya zudda jininta, ko a sace mata dukiyanta, ko kuma a mata fyaɗe, ko makamanci wannan, ko kuma ta je ta lalace ita da kanta. Shine aka ce to bai halatta ba, sai dai tare da mijinta ko kuma muharraminta. A wani hadisin, la tusafiru almar'atu thalathan illa ma'a dhi mahram. Mace ba za bai halatta ta yi tafiya na kwana 3 ba, sai dai idan a tare da ita akwai muharraminta, dan uwanta na jini wanda bai halatta ya aure ta ba. Kwana 3. A can an ce kwana nawa? Kwana 1 yau mu nan kuma an ce kwana 3. To kaga ba iskali a ciki. Sai mu ce da kwana 1 ya shiga cikin kwana 3. Kwana 3 bai halatta ba, kai kwana 1 ma bai halatta ba, shikenan ba matsala, ba karo a ciki. Kwana 1 ma bai halatta ba, ballantana tafiyan da ya kai kwana 3. A wani hadisin na Imam Muslim ya ce la abun nan illa wa ma'aha abuha aw akhuha aw ibnuha aw zawjuha aw dhu mahramin minha. Ba halatta ga mace ta yi tafiya na kwana 3 sai dai a tare da ita akwai babanta ko kuma ɗan uwanta na jini, wanta ko ƙaninta ko ɗanta ko mijinta ko wani dai wanda yake muharraminta. Nan ne idan akwai shi sai ta yi tafiya ko da sati ne za su yi a hanya. Mafhumin hadisin, mafhumul mukhalafa na hadisi yana nuna cewa idan tafiyan nan bata kai yawmun wa laila ba, ya halatta ta yi koda ba tare da mijinta ko abun nan. Kamar ce za ta tafi Kano, awa nawa ne? Awa 8. Za ka sa ta a mota, abun nan a tasha, a kama tafiya awa 8.
Ko kuma zuwa Gombe awa 3, ko Bauchi awa 6, ko zuwa Kaduna, ko zuwa Abuja awa 12 misali, duk wannan za ta iya tafiya. A je a sa ta a mota, sai a yi wa wani kuma can a can tashan ya zo ya tare ta. Kaga wannan ba wani abun tsoro. Amma tafiyan da za a kwana a wani wuri a sake tashi, kaga dole akwai bacci, akwai sauka daga motan, kila a jeji ma za a je a kwana, kila mota tafiyan da ta wuce 24 hours, kila mota ma ta ɓaci a cikin jeji, a ce matarka za ta kwana a wajen, ko yarka ko wata yar uwanka, ita kaɗai kuma babu wata, bata da wani muharrami, kaga wannan akwai haɗari a ciki. To wannan aka ce bai halatta ba. Wani ta tafiyan da za a yi kwanaki kwanaki ana yin ta, musamman irin tafiye-tafiyen da wanda ake yin su da kafa, a shiga jeji nan a jeji, a tsallaka a je wannan ƙauyen, a tsallaka nan, tafiya ta kama su su kwana su sake tashi. Kaga wannan in ba wani wanda yake kula da ita akwai haɗari a ciki. To saboda haka kenan idan matarka za ta yi tafiya nisan da ya kai kwana 3, kwana 1, kwana 2, kwana 3, to a samu muharraminta, wato shine wani ɗanta ko babanta ko kawunta ko babbanta ko kuma abin nan jikanta babba dai ko mijinta wanda zai riƙa ta. Idan an yaka shine ba a shiga cikin wato ainihin harancin ba. Amma in ya wuce yini da rana kuma babu wani muharrami, to dukkan malamai sun ijma'i wannan bai halatta ba, haramun ne. Sai dai an yi saɓani a aikin haji da umra. Shi kuma aikin haji da umra wasu malamai suka ce ko ya wuce kwana ɗaya zai wuce ma in dai kana nesa, in ba mutanen da suke kusa da Makka ba, suka ce ya halatta mace ta yi tafiya zuwa aikin haji ko da ba muharraminta, matuƙar akwai jama'a amintattu wanda za ta tafi da su, rufqa mamuna, a samu maza da mata, wannan da matarsa, wannan maga, sai ga wata mata kuma sai a sata a ciki, kuma amintattun mutane, ya halatta ta yi tafiyan ko da kwana nawa zai ɗauke ta. Wasu malamai suka ce bai halatta ba ko da aikin haji ne, wannan masaban Hambaliya, ko aikin haji ne. Abun da yasa suka ce bai halatta ba, suka ce to ai wayannan hadisin ba su ware aikin haji ko ba aikin haji ba, kawai masira aka ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tusafira masirata yawmin wa layla illa wa ma'aha hurma. Ba halatta ta yi tafiyan yini da dare sai tare da muharraminta. Suka ce to aikin hajin ai ba a ce banda aikin haji ma, duk sauran hadisin ba su faɗa ba. Saboda haka suka ce su suna nan akan umumin wannan hadisin cewa ba a tafiya sai da muharrami ko da aikin haji ne. Wasu malayan suka ce a'a, in dai amintattu ne za a tafi. Me yasa suka ce akwai bambanci fa aikin haji, tafiyan aikin haji da sauran tafiye-tafiye fa? Aikin haji fa rukuni ne na musulunci, rukuni ne. Yanzu idan mace tana da ikon ta je ta sauke wannan farali wanda musuluncin ta ba zai cika ba sai ta hada da aikin haji, ba wani dan uwanta wanda yake da halin zuwa haji, mijinta bai da hali, sai ta yi ta zama, ba za ta sauke farali ba? Suka ce a za ta sauke farali, amma a sa ta a cikin jama'a amintattu, tunda ba wani ɗanta ko jikanta ko wani muharraminta wanda zai tafi ko mijinta ba, sai a samu amintattun mutane maza da mata sai a haɗa ta da su, sai ga ta je ta aikin hajinta ta dawo kuma lafiya kalau. Tun fa zamanin da ake tafiya a kafa. Suka ce farko tafiya ce ta wajibi, ba tafiya ce ta abin nan ta mustahabi ba. Sannan kuma dama abin da ake tsoro yan ta'adda a hanyar. To idan ya zama na akwai wayanda suke amintattu, ai kaga tsoron ya gushe. Har ma suka kafa dalili da hadisin da manzo sun ake cewa hadisin Bukhari, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra hatta yasira ar-rakibu min San'a ila Hadramauta la yakhafu illa Allah wal ghanama ala dhibi wal dhiba ala ghanamihi. Manzo sun ya ce wallahi Allah zai cika wannan al'amari na addini, mutum zai iya tafiya daga Hadramauta har zuwa San'a, ƙasar Yaman ne, ba wanda yake tsoro sai Allah, ko kura kar ta ci masa yan tumakinsa, amma ba tsoron wani dan ta'adda zai tare shi. Kace to a sai nan gaba za a samu aminci, kuma an samu. San suka kafa dalili da hijiran Ummu Kulthum bintu Uqba ibn Abi Mu'ayt, ta yi hijira daga Makka har Madina, suka ce ita kadai. Saboda me? Saboda hijira wajibi ne, ba a ce ta koma ba, ba a ce ba a mata faɗa ba. A sai tafiya ta wajibi mace tana iya zuwa ko ba muharrami. Ta yi tafiya ba muharrami kuma ta yi hijiranta lafiya lau. Musamman ma a yanzu da ake tafiya a jirgin sama, awa 4:30 kawai fi an kai mutum kawai. Ba ni abun tsoro a jirgi, ba ni abun tsoro. A zaman Makkan kuma in kace ma shi ma akwai abun nan, ai ko da matar da kaje tana wani wuri, kai kana wani wuri ne. Inda uwarka ne Ɓangaren mata daban, da ƙawayenta take tafiya harami da alhazai ƴan uwanta mata da sauransu. Saboda haka in mai son lalacewa ne kuma za ta iya lalacewa ko da mata je da mijinta. In mai son lalacewa ne, in ko mai tsoron Allah ne ba ta lalace ba a irin dai aikin hajji yadda ake tafiya yanzu. Shi yasa muka rinjayar da cewa in dai matan nan an aminta da ita, ba tsoron lalacewanta, kuma akwai jama'a amintattu, ya halatta ta je aikin haji ko da ba muharraminta kuma babu mijinta. Domin mun gani suna zuwa lafiya su dawo lafiya. Amma mai shashanci kuma wannan ko a gidanta ma kila shashancin take yi, ko a gidanta. Dama barayi kan yanzu ba a tsoron su ko kafurai da za su sare mutane, sai dai a ji tsoron lalacewanta. In kaga ta lalace a Makka, mata inda suke tsoro a ce wai a Makka ta je ta lalace, to a Najeriya ma a lalace take, za ta lalace a Najeriya. Don mata suna tsoron sabon Allah in suna da imani, to ballatana a garin Makka kuma a ce su je su yi lalata, to dama dai can lalatattun ne wannan, kuma kaga ba ka iya hana ta ba. So da haka kar a haramta mata zuwa aikin haji alhalin tana da halin zuwa, ko babanta ya biya mata, ko kawunta, ko wani babbanta, ko mijinta, ko makamancin wannan. Sai ta sauke farali tare da jama'a wanda suke wato ainihin amintattu. Ubangiji ta Allah ya kara mana imani da tsoron Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.